Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Fashin Baki. Sunana Mardiya Umar, ga labaran kasuwanci. Gwamnatin tarayya ta hannun cibiyar bunƙasa kimiyya da fasaha ta ɓullo da wani shiri domin koya ma matasa sabbin dabarun busar da kifi a jihar Kano. Wakilinmu Habib Hussein na da ci gaban rahoton.
Shirin wanda aka shirya shi domin matasa na daga cikin tsare-tsaren gwamnatin tarayya na ganin cewar ta samar da ayyukan yi, yaƙi da fatara tare da tallafawa wajen inganta tattalin arzikin ƙasar nan. Usman Idris Usman da Amina Ibrahim Muhammad na daga cikin waɗanda suka amfana daga wannan shiri, inda suka yaba wa ƙoƙarin gwamnatin tarayya na fito da wannan shiri da ke da zummar tallafa rayuwar matasan ƙasar nan.
Wannan training ya zo a lokacin da ya dace, don haka ina kira ga kaina da matasa 'yan uwana mu sa ido akan wannan abu da wannan hukuma za ta yi ta FIIRO, saboda in mun kammala daidai da injinan da za a amfani da shi domin aiwatar da wannan sana'a a tsaftace suna kera waɗannan injina. So kaga ciki lafiya baka lafiya kenan.
Ma'aikaciyar gwamnati ce wadda na kusa ritaya, kuma zai yi kyau a wannan gabar a ce na koyi wani abun da zai riƙe ni bayan na gama aikin gwamnati, sannan kuma zan iya ɗaukan wasu aiki kamar.
Ko da kana aikin gwamnati, akwai buƙatar ka samu wani abin da za ka yi complementing. Wannan shine tunanin ita DG, a samar da wani tsari da na farko ko da ma'aikata ne ko kuma wanda ba sa aiki za su iya ɗauka su yi investing su kuma samar da aiki. Na farko su su karu, sannan su samar da aikin yi. Wannan shine ajanda ɗin, su samu aikin yi, su samar da aikin yi. Wannan ne zai kawo saukin da ake ciki na rashin aikin yi a ƙasa, kuma zai gina tattalin arzikin ƙasa da ake magana.
Mutane 50 ne ake fatan za su amfana daga wannan horo a jihar Kano. Habib Hussein, labaran NTA.
Shugaban rukunin kamfanonin Dangote, wato Alhaji Aliko Dangote, ya bayyana cewa akwai isasshen man fetur a wannan ƙasa, don haka ba wata alama ta ƙarancinsa. Ya bayyana haka ne a lokacin da ya yi taro da shugaban ƙasa da sauran masu ruwa da tsaki.
Abin da yake suka ba mu, sun ba mu kamar jirgi huɗu wanda yake shine barrel 325,000. Amma mafi yawan wanda yake muka sarrafa, mun sarrafa daga wanda yake ma muka shigo ne da shi daga waje, saboda mu tabbatar da cewar wannan abu da Excellency President Tinubu ya riga ya faɗa kuma aka yi approving, aka tabbatar da shi a FEC, Federal Executive Council, mun ci gaba da yin wannan. To shi sa muka ɗauki namu fetur ɗin muka riƙa ba da kafin ma mu karɓi abun ga crude ɗin. To amma kamar da nake faɗa yanzu, babu ƙarancin petrol, akwai petrol da yawa. Muna da yanzu miliyan 500 lita a cikin tankunanmu.
Ƙungiyar masu rabawa da kuma safarar albarkatun man fetur, wato ADITOP, ta bayyana damuwa akan yadda ake tatsan 'yan ƙungiyar a wajen ɗauko albarkatun man fetur. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a lokacin taron gaggawa da shugabannin ƙungiyar wanda ya gudana a nan Abuja. Wakilinmu Ahmad Umar Kudan na da ci gaban labarin.
Taro ne na 'ya'yan ƙungiyar masu motocin dakon mai a wannan ƙasa, wato ADITOP, domin tattauna batutuwa da suka shafi ƙungiyar da kuma yadda za a ciyar da ita gaba. Batun da ya fi ɗaukan hankali shine na yadda ake tatsan 'ya'yan ƙungiyar wajen ɗauko mai a depo, al'amarin da suka bayyana cewa ba zai yiwu ba bindiga a ruwa. Shugaban ƙungiyar Alhaji Lawal Muhammad Ɗanzaki da kuma jami'in gudanarwa na ƙungiyar Alhaji Usman Hamza Ƙofar Bai sun yi wa manema labarai ƙarin haske a kan manufarsu.
Domin ya zamana mun tafi da zamani na wannan cire tallafin mai da gwamnati ta yi saboda tsadar rayuwa da al'umma suka shiga, mu tabbatar mun ba da gudunmawa yadda zai kasance abubuwa da suke faruwa na palliative tallafi da gwamnati take badawa ya zama 'yan Najeriya duk da cire tallafin mai da gwamnati ta yi, to ba su sha azaba wajen mutanen da suke ma'amala ba.
Mun san ƙungiyar NUPENG, ƙungiyar NATO da ƙungiyar IPMAN ba gwamnati ba ce. Ita wannan ADITOP, ko dai 'yan jarida ku kuna nan kun ga mutanen da suka taru. Kun ga uwayen gidanta, kun ga BOT nata, kun ga patron, kuma kun ga membobinta. Saboda haka ku sai ku shaida ku san cewa su wane ne wannan ADITOP.
Sun ce idan har aka magance wannan matsala, 'yan Najeriya ka iya samun sauƙi wajen sayen albarkatun mai.
Idan har an mana yadda muke so, za mu tabbatar da cewa aƙalla ba a ƙasar ba kowa ya tsaya a matsayinsa. Ma'aikacin NNPC ya tsaya a aikinsa, direba ya tsaya a direban shi, mai gidan mai ya tsaya a gidan man shi, mai mota ya tsaya a harkar motarsa, mai private depot ya tsaya a ribarsa ta private depot ɗin shi. To 'yan Najeriya za su samu sauƙi aƙalla na naira 50 zuwa 100 a kan kowace lita, domin wani expenses ne na ƙarya aka ɗaɗɗora musu a kai.
Zaluncin da suke yi mutane, duk mota ɗaya suka ƙanshi 400,000, 800,000 per trip. Kuma abin da ita gwamnati bata mai da hankali ba, akwai mutane ƙasa wanda sun yi gwamnati, ita gwamnati ma bata ma san me ake yi ba. To yaƙin da muke yi shine kuma su suke neman su yaƙe mu. To ba mu shirya wannan ba. Amma lokacin da za mu shirya, sun yi na farko za mu ƙyale su, amma da in suka ƙasa ke na biyu, to za mu tona musu asiri satan man da suke suna fiddawa waje, da yadda suke sai da black market, da duk yadda suke yin wasu abubuwa, muna da sirrinsu.
A jawabansu, masu ruwa da tsaki da ya haɗa da uban ƙungiyar kuma Etsu Nupe Alhaji Yahaya Abubakar sun nuna buƙatar samar da ingantaccen kundin tsarin mulki domin tafiyar da ƙungiyar yadda ya kamata. Sun tabbatar da ƙudurin ci gaba da ba da goyon baya yadda ya kamata domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu wajen tafiyar da harkokin ƙungiyar yadda ya kamata. Ahmad Kudan, labaran NTA Hausa.
Masu kallo, duka-duka na muka kawo ƙarshen labaran kasuwanci. Suna na Mardiya Umar.